Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza Zalla. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma shirin Maza Zalla shiri ne da kan gayyato muku wato mutane daban-daban domin tattaunawa da su kan maudu'in da muka zaƙulo muku domin wato lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin da suka shafi maza da mata, musamman ma na zamantakewa ta aure da kuma ta yau da kullum. A daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, kafin mu shiga cikin shirin, masu kallo da sauraron mu, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Da masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin kai tsaye, inda a yau ma muka samu nasarar gayyato muku wato Malam Abdul Jabbar Aminu, matashi ne kuma ɗan gwagwarmaya mai neman na kansa, inda da shi ne za mu tattauna a cikin wannan zaure a yau kuma a wannan mako a cikin wannan maudu'i namu mai taken ko kuma mai suna "Me yasa wasu mazan ba sa auren matan da suka fi su karatu?" Akan wannan maudu'i ne za mu tattauna a cikin wannan zaure. Sai dai kafin mu je kan maudu'in namu, akwai tambayo ko in ce tambayar da muke yi ga duk wanda ya tsinci kansa akan wannan kujera a cikin wannan zaure na shirin Maza Zalla. Malam Abdul Jabbar, barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Barkanmu da wannan lokaci, barka da aiki.
Na'am, da fatan ka shigo lafiya.
Allah, alhamdulillah, mun iso lafiya.
Na'am, to ka ji maudu'in da za mu tattauna a kansa.
Na'am, gaskiya ne.
Amma kafin mu je ga maudu'in da za mu tattauna, kamar bisa al'adar shi wannan shiri na Maza Zalla, akwai karin maganan nan da mata suke yawan furtawa na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. To duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan kujera ko akan wannan kujera, mukan so mu ji ra'ayinsa dangane da wannan kalamai da yawancin mata suke furtawa. Shin a naka ɓangaren menene ra'ayinka?
Gaskiya ne. Ni a ɓangare na a gurin nan ina kasuwa biyu ne. Sabida duk inda ka ga mace ta yi furuci, da akwai dalilin da ya sa ta yi wannan furucin. To inda kuma take samun matsala ta game ne kowa da kowa.
Gabaki ɗaya.
Amma a nan guraren akwai dalilan da suke sa mata su furta wannan kalma ta namiji ba ɗan goyo ba ne ba.
To amma kamar wasu dalilai ne haka?
Yauwa, ni a guri ɗaya nake da dalili na ƙwaƙƙwara shine cewar shi duk inda namiji yake ko a sababbin kaya gare shi, duk wanda ya ga ya gama cin lokacinsa yayin da ya sabo, to manta yake da wannan tsohon. To wannan dalilin ya sa mata suke wannan magana. Saboda mace za ta ga kun sha dogon zango da ita, amma wata gaɓa na zuwa ba ma yiwuwa a ce a yo mata kishiya. Ko a kawo mata kishiya, kuma a yo kishiyar ma bugu da ƙari ta ga an karkata a kanta. To a nan gurin sai ka ji ta ce ai duk namiji ba ɗan goyo ba ne ba.
Na'am.
To kuskuren da suke sai su game su ce akwai 'yan goyon a ciki.
Na'am.
Sabida akwai mazan da iya ƙoƙari dole a jinjina musu, suna yi iya fita haƙƙi. Kuma duk inda za su sauke wani nauyi suna yi. To amma kuma ka san shi sanda ɓacin rai ya zo manta ake da abin da aka share a baya. Sai a yago magana shine a ce namiji ba ɗan goyo ba ne ba.
Na'am. To a ɓangaren ɗaya da kuma kake cewa shi kuma ka goyi bayansa shi ma misali.
Na'am. Yauwa. Shi kuma namiji a yanda nake goyon bayansa so tari da yawa yanzu, kamar yanzu ina da mata sai kuma na ƙaro wata matar. To ita babban maimakon kuma a samu, saboda ita ka ga zuciya kamar hadisin ma'aiki da ya nuna mana jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. To sai kuma ya zama na fushin nasu hesi na shirme. Maimakon me an yi min kishiya, in kwalliya take ji da ita in ƙoƙari in fita, in biyayya take ji da ita in ƙoƙari in fita, in girmama shi take ji in dage in fita. To sai ka ga an zo daidai, sai ya zama na ma ƙila waccan ɗin ita za ta faɗi ba ɗan goyon ba.
To amma me wannan kishin nasa ya sa musu wata kuturwar ɗabi'a wacce ba za su yi maka abin da kake so ba. To namiji kuma na da wata al'ada, ki sani, ba kya kyautata mai, ba kya faranta mai, ba fa zai dakata take ba. Inda yake samun farin ciki ta nan zai daka. Duk da dai a tsarin addinin Musulunci ba a so ka fiye karkata din, amma kuma dole sai an samu bambancin nan, dan mai kyautata ma ya bambanta da wanda bai kyautata ma. To wannan dalilin yasa namiji yanzu na zo ke in ma na zo ma na miki magana, kila zan tashi da haushi da ɓacin rai da takaici. Waccan kuma in na je za ta yi min magana masu sauƙi. Yanzu ko ɓata min rai aka yi na dawo gida, zan je gunki ne? Gunta zan zo mu sassanta, a tattauna, a tattauna abin da za a yi. In ma ba ɗakin ta nake ba, sai mu tsaya a waje.
Na'am. To, Malam Abdul Jabbar, mu je ga maudu'in mu kai tsaye.
Masha Allah.
Akan samu waɗansu maza ba sa auren matan da suka fi su karatu a kowane ɓangare, ma'ana ko ɓangaren a karatun Alƙur'ani na Arabic ko kuma ɓangaren karatun zamani na boko.
Gaskiya.
Shin me yasa ake samun irin waɗannan maza?
To, abin da ya sa ake samun irin waɗannan maza, yawanci abin da ya fi kawo haka ga masu wannan ɗabi'a, tunanin wai kada mace ta raina su. Saboda me? Suna ganin cewar kamar in sun auri mai ilimi, to fa ta san kaza, ta san kaza, ban sani ba. Za ta rinƙa kallo na kama jahili ne da kaza kaza da abubuwa makamancin haka. To wannan dalilin sai su sa. Wani kuma ba wannan dalilin ba ne. Wani kuma na ganin cewar kai, ni fa ban san komai ba. Wance ta fi ajina, ta wuce matsayina. Ita fa ta yi kaza, ta yi digiri ko ta yi NCE ko ta yi kaza dai. Wannan ba ajina ba ce ba. Wannan tsoron shi ya sa mai tsoron ya ga in ma ya je wulaƙanta ya za ta yi, saboda shi fa bai da ilimi. To wannan dalilan biyun yawanci su suka fi sa ka ga mutum yana tsoron aure wacce ta fi karatu.
Na'am. To amma Malam Abdul Jabbar, a daidai wannan lokaci za a iya cewa idan mutum bai gwada ba ya ga abin da ya faru da shi, ya kamata a ce ya yanke hukunci kai tsaye cewa ba zai gwada sa'arsa ya ga cewa shin wannan, saboda mafiya lokuta akan samu kamar nasara akan wanda ta fi ka kuɗi ko ta fito daga babban gida, imma na sarauta, imma na arziki, imma na mulki, kai kuma ba kowan kowa ba, sai ta ji cewa ka kwanta mata yayin da ka je ka tare ta, baka ji tsoro ba, ka furta mata abin da yake zuciyarka.
Gaskiya ne. To a har kullum a gurin nan da nake ɗauka, duk mai wannan tunanin, na farko dai dama an ce wacce ta fi ka ilimi. To wannan rashin ilimin naka shi ke jaza mutum ya ga cewar in na je ma wulaƙanta ni za a yi, amma mai ilimi ba zai wannan tunanin ba. Saboda inda ilimin kai tsaye duk matsayinki, ko ƙaddara a ce wannan 'yar gwamna ce, sannan ga karatun shi kuma bai da ko sisi, sai yana son ta, yana da ilimin, ya ganta a gurin da ya samu damar da zai iya mata magana, to ba fa zai wasa da damar shi ba. Ya yadda ko zagin za ta zage ya fuske, a ilmance zai tashi ba tare da kowa ya gane ma cewa ma baƙar magana ta gaya mai ba. Amma wannan shi yasa zama da jahilci kwata-kwata bai ba. Sabida me? Ilimi gashi nan kala-kala birjik. Akwai ilimin addini, akwai ilimi na boko, akwai ilimi ma na sanin rayuwa, wanda he ka shiga mutane za ka fuskanci wani abu. Yanzu ni ka zo, na zo na san cewa kin yi ilimi, kin fi ni ilimi, kuma na ga ina son ki. To ni dai ban ga dalilin da zai hana ni tarbar ki ba. Sakamakon me? Ai sai an gwada aka tantance. Sai ka ɗanɗana abu za ka ji mai gafi ne ko mai yaji ne. Amma na gan ki ban san ya kike ba, ban san dare ba, kawai in yanke miki hukunci a haka ba miki adalci ba. Wannan kuma abun na cutar da matan. Ba masoyan ne ba su da shi ba, amma tsoron suna da wannan ilimin, he ka ga ma mai ɓoye kayan su suke. Sabida me? So take ta samu mijin da za ta yi auren, amma wannan dalilin ya hana ta samu mijin. Kamar yadda za ka ji 'ya'yan wasu masu hali suna ƙorafi a kai. Ga kuɗin, ga ni'ima, ga alfarma, in kyan ne duk an haɗa. Amma sai ka ga shi yasa har dai ka samu irin wannan, sai ka ga wanda kuma za ta kula ɗin shi ya baka mamaki. Sai ka ga a aji na komai bai kai ba, amma kuma me? Sila ya zo ya ce yana son ta, sai ka ga ta ba shi kulawa fiye da yadda kake tunani. To ai ita hankalinta ya kwanta. Ta gano cewa ba son ta ne ba a yi ba. Kawai mai ta rasa, kawai wanda zai zo ya ce yana son nata ne. Ta rasa sakamakon mai ni'imar da take ciki. To masu karatu Dalili na farko dai da yake sa ma ake fiye tsoron su shine yanzu na san cewar na zauna ni ban nemi ilimin ba. Sannan kuma wannan ta yi kamar yadda na gama a farko, ajin ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne, shi ya san ajin ya fi ƙarfin shi. Amma wannan ba hujja ba ce da za ta ce dan wannan tana da ilimi ba za ka je ka neme ta ba.
To amma Malam Abdul Jabbar, a kasancewa kamar yadda ka faɗa a baya, mutum yakan yi tunanin cewa Za a iya walaƙanta shi idan ya je ya nemi masu irin wannan ajin da maybe sun fi nashi ajin, walau ta fuskar karatun addini ne ko na boko, walau dukiya ko a mulki ko dai wani makamancin abu.
Na'am. Yauwa. Yauwa.
Shin wannan ya isa ya zama hujja ga mutum, misali kamar namiji ya ce ba zai iya zuwa ya nuna kamar cewa ko ya furta cewa yana son ta ba, kasancewar akwai batutuwa da dama da suke bayyana cewa namiji yana da wata karama ko in ce yana da wata kima da daraja da zai iya taryar kowace mace ce a duniya ya bayyana mata abin da yake cikin zuciyarsa, kasancewa shi namiji ne, saboda an ce namiji guda ɗaya yana matsayin mace guda biyu ne misali.
Gaskiya ne.
To baka ganin cewa kamata ya a ce irin waɗannan mazajen sun samu ƙwarin gwiwar da za su iya zuwa su tari irin waɗannan matan ko da Allah ya sa iliminsu bai kai na wannan yarinyar ba?
Gaskiya ya kamata su samu ƙwarin gwiwar yin hakan. To amma su kuma matan akwai abubuwan da ya kamata. Sabida dai ka san wake ɗaya shi ke ɓata gari. Halin wata sai ya jaza wa 'yan mata da yawa. To amma me shi namiji mai tsoron wulaƙanci, to duk sanda yake wa abu zai iya kamewa, ya haƙura da shi. Amma me shi wannan haƙurin a gare shi cutarwa ne. Na farko ya cutar da kansa. Sabida gwara ma dai ya gwada ɗin, in an ce ba a son nahi, ya san eh an ce ba a son nahi. Daga nan in ya janye ba ta ƙare ba, amma ba hujja ba ce a ce ya ce ba zai taya ba kwata-kwata.
Na'am.
Su kuma matan akwai abubuwan da ya kamata su gyara. Sakamakon me? Akwai mace kamar yadda za ka ga in mace ba ta son ka, to kawai fa ba ta son ka. Duk marƙabinka ba ta son ka. In kuma tana son ka, ko ba direct ba ta gaya maka ba ta son ka ba, to amma me ba ta iya fitowa kai tsaye ta maka rashin mutunci ba.
Ka san su da kunya su
Akwai kunya. To yayin da ka je ko zuwa kai ka tarbe ta, har dai ka ga mace ka je ka tarbe ta so kai tsaye ta nuna maka mafitar ta ita ba ta yanka, ta nuna ma alamu. To wani zubin in ka tsaya nacin ma to sai dai ka ci baƙar wahala da ɓacin rai. Amma har dai ka ga bata anshe ka ba kuma bata wulaƙanta ka ba, to da alamun za ka yi nasara a tattare da ita.
Wato tana tunani a
Yauwa, za ta iya tunani a kanka. To sai wannan sai mutum ya ɗan gwada ya ta gwada dai har Allah ya sa ta sauko ta karɓe ka. Amma me ka ce kuma ka ɗauke su yanzu kamar ta ɓangaren mata. Sabida akwai wani abu da suke yi. Mace in ta sa buri a ranta, burin nan, to fa in ba burin nan aka samu ba har dai aka samu akasin shi, to sai ta nuna halinta, sai ta burɗe.
To kamar yaya?
Kamar yanzu sai ta ƙaddara wa ranta cewar mai ilimi irin ta take so ta aura. To duk sanda mara ilimin ya zo kuma sai ta nuna mai cewar shi fa bai da ilimin. Ko bata ce mai kai fa jahili ne kaza ba, amma sai ta nuna mai alama. Sai ta nuna mai cewar ita gaba take da shi. Kamar kuma ta ɓangaren kyau, tana da kyau. Tana jin cewar ƙimata kamar ta wuce ta waje kaza. Kaga duk kuskure ne. Amma wannan ƙimata da sai ta zo sai wanda a matsayi za a iya cewa kamar in za a saisaita matsayi ne bai kai matsayinta ba. In ya zo to sai ta yi abin da shi zai nusashe mai cewar fa wannan ta ɗauki kanta cewar ita mai kyau ce ko mai kaza ce. Wannan dalilin ma sai ya sa ya haƙura ya je nemi daidai da shi.
Na'am.
Ya haƙura. To su kuma wannan a gare su ba ƙaramar cutarwa ba ce, saboda ni ina da wasu dalilai ƙwaya biyu. Wanda ɗaya ya faru a kaina, ɗaya kuma ya faru ga wata maƙociyarmu. Wacce ita da farko lokacin da take ganiyar karatunta, samari da dama sun nuna suna santa. Sun nuna sun yi iya ƙoƙarinsu da masu nacin da marasa nacin, kowa ya haƙura. Da ya ƙyale ta, to a nan guraren da bata nuna musu wata mummunar ɗabi'a ba, ta nuna dai tana son kan amma kuma me ga burin da take da shi. To kaga za a iya saisaita.
An san ba wulaƙanci ta yi ba. To amma sai ta rinƙa wulaƙanci zalla. To wannan dalilin kuma da ya zama mata jaraba daga baya, ya zamana ta zo a lokacin wanda ma bai kai ta kula shi ba ma shi ita za ta kula shi. In ko zo wucewa ma har ma ta ɗan tsaya, in ta ga za ta wuce ta ɗan jawo ma firar da za a yi ta samu da ta wuce. Kuma abin tausayi, zancen nan da yake maka, har yanzu dai sai na da ita wanda yayana ma ta girme shi, har yanzu ba ta da aure. Akwai wata yarinya ne kuma da na yaba da kyanta da kuma ɗan iliminta.
Amma dai Yalo, a daidai wannan gaba bari mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo sai ka ɗora da naka ɓangaren.
taƙaice, na'am. Na'am. To, masha Allah, Masha Allah.
To masu kallo da sauraron mu, shirin Maza Zalla ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga nan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu koma cikin shirin kai tsaye. A Malam Abdul Jabbar, barkamu da dawowa.
Barka da sannu da.
Na'am, a ka koro bayanai kuma na katse ka a daidai lokacin da za ka bayar da misali da abin da ya faru da kai. Za mu so mu ɗora domin waɗansu su yi koyi darasi akan abubuwan da ya sa musamman masu matan da suke ƙorafi cewa ba sa samun waɗanda suke zuwa su taya su ko kuma waɗanda suke bayyana musu cewa suna son su, walau ko kuɗin gidansu ko mulkin gidansu. Waɗansu ma jami'ai ne na ɗamara kamar sojoji. Idan za ka iya tunawa, an sha ƙorafi cewa ba a zuwa barrack a neme su. Duk dai yana da nasaba da irin wannan tsoron da maza suke sawa a ransu cewa kar ya je a wulaƙanta sa ko kar ya je wani abu ya faru makamancin haka.
A neme su. A wulaƙanta shi.
Za mu so mu ɗora kafin maka tambaya ta gaba.
Na'am, gaskiya ne. To a wannan gaba na fuskanci yarinyar cewar tana da ilimi a makarantarsu. Sannan kuma na fuskanci tana da kyau dai, ta min ƙira wacce dai nake so in samu a rayuwata.
A zaɓinka.
To sai na tafi ba tsoro gaba gaɗi na je musu. Na je har gidansa. Da na je, mahaifiyarta ta yi min tarba ta mutunci. Kuma na isar da saƙon abin da ya kawo ni. Da aka gama ma, bayan mun gama da kuma aka ce to ba a turo ta mu gaisa. Sai kakarta da kanta ta je ta kira ta. Aka je juyin duniya ta ƙi zuwa. Ban haƙura ba, daga baya na ƙara zuwa na tura yaro ya kira ta. Shi ɗan aiken da ya je sai ta ɗuɗɗura mai ashariya. Ya nuna cewa fa shi fa har da wani ce ma ba zai ƙara komawa gunta ba. Dan rigima za su yi. Dan ta ƙara zagin shi ya rama. Sai nan na to na ƙyale ta. Na bi ta gun ƙawarta, ita ƙawarta ma tun kafin ta je ta ce har dai wance ce za ta nuna, ta ce don ba ma za ta mata magana ba kan ma su zo su ɓata.
Samu tashin hankali a tsakani.
Su samu matsala. Alhamdulillah. To abin da zaka fuskanta a nan guraren, kaga wannan matsalar ba iyakanta ba ce. Kaga a lokacin duk sanda nake wata sai na ji duk ta fice min a rai. Na ji Allah ya tsame min santa kwata-kwata, ba zan iya ƙara marmarin dagunta ba. To amma me kaga me ta ƙara cutar da wasu ta hanyar jefa min tsoron neman masu kyau. Kaga ta cutar da ni, to wannan abun shi zai ta bibiya kuma kaga ana ta samun matsala kan mata.
Na'am, to Malam Abdul Jabbar, wasu lokutan za ka ga cewa ko su ko mu mazan masu ilimin, misali kamar ni na je ina digiri kuma sai na tadda wata yar digiri ɗin kuma maybe ma ajin mu ɗaya ko kuma a'a muna makaranta ko shekara ɗaya.
Gaskiya ne.
Maybe za a iya kasancewa wani lokacin mukan haɗuwa wajen ɗaukar darasi a cikin aji.
Gaskiya ne.
Sai na nuna cewa ina son ta. Da na nuna cewa ina son ta sai aka ce ai maybe shekara ɗaya muke da ita ko kuma ajin mu ɗaya. Sai ni ma na ce ba na son ta saboda tana mataki irin nawa. To me yasa a wannan ɓangaren, ko akwai wani dalili da yasa su maza suke kamar rashin kula waɗanda suke karatu mataki ɗaya da su?
Gaskiya ne. To a nan guraren abin da nake kallo kishi ne irin na maza na kai. Sabida ita duk macen da za ta yi jami'a, to ko ta ƙi ko ta so, duk kirkinta duk rashin kirkinta, dole sai ta yi mu'amala da maza.
Sakamakon ma uwa uba a haɗa ku team ɗaya, group ɗin ku ɗaya. To mace tana da wata al'ada. Duk abin da ta sa za ta yi, da gaske za ta yi. Shi yasa ko aiki ne haka, ko note ne ko wani abu ka ba mace, shaf shaf za ka ga an yi ma cikin kwanciyar hankali. Shi ita mace ko a makarantar ma ta ƙyallo wancan yana da ilimi. Ko ba ta son shi a zama na aure kuma mutuwa ta shi, duk munin shi duk kyan shi, to fa za ta raɓe shi. Amma fa ba shi ta raɓa ba, wannan ilimin shi ta raɓa. To duk macen da ta san kanta a ita makaranta, dole za ka ga ta yi sabo da lakcarori. Na ɗaya kenan. Sannan duk wani mai ƙoƙari za ka ga ta ƙulla a ma'amala da shi.
Na'am.
Sannan kuma me, dole har dai za ta ci ribar makaranta, kuma dole sai ta saki fuska ga kowa. To wannan dalilin sai ya ga kamar cewa ai ta riga ta yi sabo da maza. Wannan zai iya ba shi cikas. Shi ga wannan kishin zai sa ko ma yana son nata kawai ya share. Wanda kuma hakan ba daidai ba ne ba. Sabida me? Sai ka san abin da take, ka san kuma me ya kawo ta. Yau da a ce zuwa kai ka ganta a can wani waje da bai cancanci a ganta ba. To shi ne ya kamata ka mata wannan hukunci. Shi kuma soyayya ta kori duk wani abu. Har dai ka je ka ce tana son ka, kuma ta amsa tana son ka, to ka tsaya za ka sha mamaki. Duk wani abu, duk kai in ta fi ka ilimi, kai ƙaddara ma alal misali, ka san ana samun lakcarori ka gansu waɗanda ba su yi ma auren fari ba. Ƙaddara kai ɗalibinta ne ma. Kaga za ka ce ta wuce ajinka. In ka auro ta, za ka yi mamakin kuma yanda za ta dawo ƙasanka. Sakamakon me? Wannan ƙima ce ta daraja aure. Za ka ga mai tsakanin yanzu ko soyayya kuke da yarinya, in da ka tana raina kama da ka san da kuka soma soyayya nan, sai ka ga wata alkunya mai ƙarfi ta shiga tsakaninka da ita. To a lokacin nan bai kamata a ce ka janye ra'ayinka ba ko tunanin kuna time ɗaya da ita.
Amma Malam Abdul, ba ka ganin cewa sau da yawa waɗansu ko in ce mu wani lokacin mu maza mukan kafa hujja da cewa ita wannan matar tunda ta zo ta tsallake firamare, ta tsallake jiniyo, ta tsallake sakandare, ta zo kamar jami'a, ta yi waye wadda ba wani abin da za ka iya ce mata ta bari ta bari.
Na'am. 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 Yauwa.
Ba wannan tunanin ne ya sa waɗansu kake ganin cewa ba sa son irin matan da suke mataki ɗaya da su ba ko kuma suka fi su matakin karatu kuwa?
To a nan gurin ni dai abu ɗaya na sani, ka san ana samun bambancin ɗabi'a. Ni dai duk inda na sani wayewa hankali take ƙarawa. Duk wacce kuma ta ƙara hankali ba za ta yi wannan shirmen ba. Duk wacce kwa ga wayewarta kuma ta sa mata yin abin shirme, to wannan fa ka ɗauko ta sabida me? Wannan za mu iya sa ta ma ɓangaren jahilai. Sabida me?
Komin wayewarta, komin iliminta.
Komai wayewarta menene? An ce ita wayewa shine ilimi da kuma aiki da shi. Har dai kana ilimi kana aiki da shi, ba ilimin da ya nuna maka cewa ka wulaƙanta ɗan adam ko kuma ka wulaƙanta mijinka ko wanda ma yake sama da kai. An san ba wannan. To kin fi shi sama a karatu, shi kuma mijinki ne gaba ɗaya. Duk wata sutura taki shi ne. Sabida in ba shi wallahi zero kike ko a cikin gidanku. Kaga ga uwa ga uba ga 'yan uwa, amma abar tausayi duk ni'imar da take ciki abar tausayi ce. Amma aka ce ga miji duk ya galgalewa shi, ƙaddara ma a aji shi ke zuwa na ƙarshe. To amma fa shi ne suturarta. To ga mai hankali ko zuwa za ta yi ofis shi kuma yana gida, shi dai ya je aikin ƙarfi ya dawo. Tana dawowa daga aikin nan, to duk za ta zuba kayan yaƙin nan da ta za ta zo kuma ta ba shi haƙƙin shi namiji. To nan matan ya kamata su gyara. Sabida akwai masu halin hakan.
To ta wace fuska ya kamata a ce su matan sun gyara?
Alhamdulillah. Ta fuska shine cewar yanzu ita mace har dai ta ɗan taka wani matsayi. Kana ji? To fa sai ta nuna akan wannan matsayin take. Kuma sai ta nuna masa iya. A gurin da ya kamata kika san ilimin ki ya kamata ya aiki. Yayi inda bai kamata ki nuna san iyawarki a kai ba. Sabida za ka ga tana nuna maka wata isa isa. Isa isa. To wannan isa isa taki in kin je cikin ɗalibai nuna ta. Amma yanda kin dawo gurin ko da jiniyan ki ne a makaranta amma mijinki ne, to sauke yanzu kuma shine sarki. Duk saukar da ita. Sai ka ga an yi rayuwa cikin farin ciki, cikin kwanciyar hankali. A nan nake kiran hankalin mata cewar ki sani duk inda miji yake ki soma bashi darajar miji. Sannan kuma duk inda saurayi ya zo miki mai son ki, ki bashi darajar so. Sabida darajar so da cewa yana ƙin ki duk duniya kin fi kowa fusata. Kawai in zo in ga ki siddan a zaune.
Banza mummuna jahila da giya ke, wallahi ni har dai irin ki nema mata a duniya, wallahi ba zan aure ba, na haƙura gwaran auri jaka. Wata sai ta je ɗaki ta rufe kanta ta yi kuka, kuma sai ta je ta kalli madubi ina muni yake. Amma sai ya zo ya ce yana son ki. Ni a gana duk wanda ya ce yana son ki, ko da ƙarya zo miki, to yana da ɗan wani matsayi da ya kamata ki mutunta shi. Ko da ba kya son nashi, to gaya mai ta daddaɗar kalma. To wannan dalilin ba zai ba shi tsoron neman wata kamar ki ba. Kin ga baki ci haƙƙin wasu ba kenan. Amma na'am.
Mu je, mu je.
Amma me sai ya zo sai kika daƙilar da shi kuma kika nuna mai ajin shi, to wannan abun shi zai ta razana shi, kuma ya jona abokin shi ma in ya ga zai je ya kula wacce tafiya aji, zai haska mai ga abun fa da ya faru da ni akan wacce. To wannan dalilin zai ta yaɗuwa.
Na'am. To Malam Abdul Jabbar, a ɓangare guda akwai abin da su matan suke sawa a ransu na cewa Allah ya ba su wata daraja da kuma ɗaukaka da kuma kamar duk wani salo da za su yi wajen jan hankalin namiji. Sau da yawa ana zargin su da cewa jan aji, jan aji, jan aji da mata suke yi shi yake jawowa wani lokacin in abu ya kamata a ce sun same shi sai kuma su rasa shi, saboda sun ja ajin har ya tsinke kuma abin ya kasa yadda za a yi ya ɗauru.
Gaskiya
Ba ka ganin cewa jan aji kamar wani abu ne wanda su matan suke yi, kuma again a wasu lokuta yakan haifar musu da wasu matsaloli na rashin samun abin da ya cancanta su samu?
Gaskiya ne. To ita ka san mace, abin da zahirin zuciyarta ya bata shi kawai take hange. Ba ta kallon guje wani abun wace lalura zai iya kawo mata. Sabida me? Ita za ta ga kamar yadda ta lissafa ɗin nan, kowanne lissafin ai zai kasance ne. Kaga a nan gurin tana kautar da ƙaddara da hukunci na Ubangiji da kuma sa son zuciyarta a kai. Amma har dai baki sa wannan ba, ba dalilin da zai sa ki jan aji. An sani dai dole zuciya akwai abin da za ta so, akwai abin da za ta ƙi. Amma ko ta so, to nuna mai taso ɗin. In kuma taƙin kake nuna mai taƙin ta mummunar hanya. Menene jan aji? Yanzu na magana ƙila ma da tsaki kika wuce, ko magana yake wai kai ne ma yake tsaki ki wuce, zan ji ba daɗi. Wannan dalilin kuma dole ya tsoratar da ni ga samun irinki.
To amma Abdul Jabbar, ba ka ganin cewa shi yin wannan shi yake nuna cewa su matan suna da aji kuma sun cancanci su yi wannan abin, ta hanyar da za ka gane cewa ba kowane gama garin mutane take kulawa ba?
Eh to, ai shi jan aji kala biyu ne. Akwai jan aji na kama mutunci, akwai jan aji na wulaƙanci. Kamar jan aji yanzu, kamar yanzu ko da a matsayina na mace ma, sai kai mun magana a inda ma bai cancanta kai mun magana ba, sai na ja ma aji, wannan kai ka ja wa kanka. Amma sai na same ki a inda ya cancanta kuma ya dace da ƙimarki ne miki magana kuma kika yi mun aji, wannan kuma na son zuciyarta ne. A nan guraren yanzu sai na zo ina son ki, ina so in nuna miki ina son ki. To nan makaranta ce ko kuma ma wajen makaranta, sai zamana na same ki gurin da a gurin ma tafiya ma kin ƙosa ƙila ki bar gurin. Ƙaddara ko cikin abokaina nake ko kuma kina cikin ƙawayenki. Ka san mace ko tana son ka ana yarfa ta a kanka, sai ta ji ya fice, sai ta ji ma abin ya koma tsana. Amma me sai na sami guri wanda ya cancanta, ko a makarantar ne zan iya samun wani time da zan same ki kin keɓanta ke kaɗai cikin natsuwarki. A lokacin ko wulaƙanci kika yi mun ba wanda ya sani. Haka na ke ma a lokacin kina da damar gaya mun abin da ke zuciyarki.
Na'am. To Malam Abdul Jabbar, saboda yanayi na lokaci, A wane kira za ka yi ga 'yan uwanmu maza kan cewa su daina sanya tsoro a zukatansu da kuma tunanin cewa ba za su kula matan da suka fi su karatu ba, ko kuma suka fi su dukiya, ko kuma suka fi su wata nasaba ta mulki, ko kuma wato sarauta?
Na'am. Gaskiya ne.
Wane kira za ka yi gare su domin ganin cewa sun sa ƙwarin gwiwa a zukatansu wajen kula irin waɗannan matan domin su samu isar da saƙon da yake cikin zuciyarsu?
Gaskiya ne. A nan gurin kiran da zan yi ga 'yan uwa samari shine cewa na farko me, kar ka sa cewa tsoron wai wani zai wulaƙanta ka, don ya wulaƙanta ka ka ji kamar ya wani tauye ka ne. Bai wulaƙanta ka ba. Yayin da wani ya wulaƙanta ka, to tamkar kanshi ya wulaƙanta. Saboda yayin da wani ke guje ma, wani kuma neman ka yake a ɗari. To in kawai gi wannan za ka ga cewa fa ni ma fa mai daraja ne. Saboda duk yanda Allah ya yi ka, Akwai wanda irin ka yake nema. Wannan kuma tsoron da ke hana ka wata magana sakamakon ta wuce ajinka, a nan gurin tsoron kuma zai cutar da kai ta hanyar rasa abin kuma da shi ya cancanta da kai. Sabida me? Kyau gare ki, kuma a rayuwata ina son kyau. Sai kuma tsoro ya hana ni miki magana, kaga na tauyi ta nan. Sai ilimi gare ki, watakila ilimin ne yake burge ni kuma ban da shi. Amma wannan tsoron ya hana ni miki magana. Kaga na tauyi kaina ta samun wacce nake da buri mai ilimi. Amma me? Duk yanda kike, duk halinki, sai in duba in ga wane irin hali gare ki kuma ta wacce siga zan je miki. Sabida yawa wasu ta hanyar sigar da suke zuwa neman, ta nan suke zubar da damarsu. Sabida wani bai ma san ta yaya ma zai zo ya tari macen ma ya mata magana, bai san kuma a ina ya cancanta ya mata magana ba. Har dai ka zo da gaskiya kake son ta, daman ba yaudara ka zo ba, kai ka san inda ya kamata ka je.
A daidai wannan lokaci, saboda yanayi na lokaci, za mu dakata a cikin shirin na Maza Zalla. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo gare muku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma baƙon namu na yau, wato Abdul Jabbar Aminu, sai kuma Abu Ubaid ɗan Jimma Ladan wanda shi ne ya sarrafa na'ura kuma ya tace shirin kamar yadda kuka gansa, sai wanda ya sada ni da ku, wato Sunusi Umar Adamu. Ni da na shirya shirin na gabatar, suna na Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin jin da me za mu zo muku.